المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi a 13 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin mu mai albarka, Suratul Anfal. Wannan sura, satin da ya gabata mun tsaya a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Yau cikin falala Allah da rahamarsa za mu tashi farkon aya ta 64 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Fadin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Fatan ma Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma Allah ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, zai isar musu da komai subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara cewa: ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Ya kai wannan annabi mai girma, ka zaburar da muminai, ka kwaɗaitar da muminai 'alal qitali, akan yaƙi domin ɗaga kalmar Allah. In yakum minkum 20 sabirun, idan ya kasance an samu a cikinku 20, mutane 20, sabirina, masu haƙuri da juriya, yaglibu mi'atayn, za su galaba akan kafirai 200. Mana an samu muminai guda biyu a guda 20, to za su rinjaye akan kafirai guda nawa? Guda 200. Wa in yakun minkum mi'atun, in ya kasance ku za a samu daga cikin ku a samu mutum 100, yaglibu alfan min alladhina kafaru, to za su rinjayi 1000 daga rundunar kafirai, bi annahum qaumun la yafqahun, Dan su kafaran nan sun kasance ba sa fahimtar bayanin Allah, ba sa ganewa. Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum. Yanzu a wannan lokacin daga baya kenan Allah ya ce khaffafa Allahu ankum. Allah maɗaukin sarki wato ya sauƙaƙa muku. Wa alima anna fikum da'afa, kuma Allah ya sani a cikin ku akwai masu rauni, akwai raunana. To tunda akwai masu rauni, so aka shafe wancan hukuncin ake faɗar sabo. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, idan za a samu 100 a cikin ku masu haƙuri da juriya, yaglibu mi'ataini, za su rinjayi 200. Wa in yakum minkum alfun, in ya kasance za a samu mutum 1000 a cikin ku, yaglibu alfaini bi idnillah, za su rinjayi 2000 da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Idan mun kalli aya ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaburar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai akan yaƙi da kuma haɗuwarsu da kafirai, har kuma Allah yana ba su labarin cewa shi ɗin nan ya isar musu, don shi ne mai taimakon su kuma shi ne mai ƙarfafa su. Ko da kafirai adadinsu da tanadinsu ya yi yawa, to za ka samu cewa muminai su ne za su yi rinjaye. Saboda mai? Saboda su taimakon Allah yana tare da su, su waɗannan muminai. Muna gane ha? Taimakon Allah yana tare da su, su waɗannan muminai. Kuma duk wanda Allah ya kasance yana tare da shi, to lalle za ga yayi nasara. An ruwaito cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa nazalat fi Islami Umar, wannan ayar ta sauka ne lokacin da Umar ya musulunta. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana aslama ma'ahu 33. A lokacin da Umar ya musulunta, manzo Allah waɗanda suka musulunta tare da shi a wato 33 rajula, maza ne guda 30 da nawa da uku. Sannan wasittu niswa, da mata guda tara. Kaga ka hada nawa kenan? 30, amma da mata guda shida, in ka hada ya zama guda 39. Fa aslama Umar wa saru 40, sai wato Umar ya musulunta sai suka zama su 40, sai suka zama su 40. Wannan haka ake danganta maganar da Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ita wannan maganar malamai suke cewa a cikin isnadinta akwai Alhamid ibn Bishir Alkahili, wanda shi wannan bawan Allah sun ce kazzabun wadda, makaryaci ne, yana kirkirar hadisin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Alwahidi ya kawo wannan magana a cikin littafin Asbabun Nuzul, kamar yadda Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir ya kawo wannan riwaya. Haka Ibnu Jaririn Tabari ma ya kawo ta a cikin littafinsa. Sai dai Imam al-Qurtubi yake cewa ma dhakarahu min Islami Umar radiyallahu anhu an Ibn Abbas, abin da ake ambata na musuluntar Umar daga Abdullahi dan Abbas cewa mata maza 36, maza mata shida, 39, sai ya cike na 40. Yace to wannan abin da aka ruwaito faqad waqa fi sirati kilafu, an samu wannan a cikin sabanin wannan a cikin sira daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa ma kunna naqdiru ala an nusalli inda al-ka'bati hatta aslama Umar. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ba mu kasance muna iya wato yin sallah ba a Ka'aba a fili har sai ran da ranar da Umar ya musulunta. Falamma aslama qatala Quraishan hatta salla inda al-Ka'bati wa sallaina ma'a. Umar yana mutu yana musulunta, ya ringa yaƙar Qurayshawa har sai da muka zo muna sallah a Ka'aba tare da manzala sallama da kuma Umar. Ma'ana Umar ya samar da ɗaukakar addini. Kar mu manta Annabi sallama yana ta addu'a, yana ta Allah ka taimaki wannan addini ɗaya daga cikin Umarai ne. To ita ma wannan riwaya sun ce riwaya ce isnadinta da'ifi ne, domin ɗan gidan Sayyidina, wato ɗan gidan Abdullahi ɗan Mas'ud bai ji daga Abdullahi ɗan Mas'ud ba. Sai dai Bukhari ya rawaito ta magana da Abdullahi ɗan Mas'ud da yake cewa ma zilna a izzatan منذ aslama Umar. Ba mu gushe ba muna cikin buwaya da ɗaukaka da jin izza tun lokacin da Umar ya musulunta. Da su dai su ɓuya a cikin gida, su yi musuluncinsu a gida, su yi sallarsu a cikin gida, amma kuma Umar yana musulunta suka zama suna da kima, suna da daraja. Haka Abdullahi dan Mas'ud yake, yana cikin Bukhari, ya ce ma zilna a izzatan منذ aslama Umar. Ba mu gushe ba a matsayin masu buwaya, masu daraja, mana wanda ake tsoro tun ranar da Sayyidina Umar ya musulunta. Muna gane ha? To da haka dai wannan ya nuna shi sa za mu ga Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq yake cewa wa kana jami'u man lahiqa bi ardi al-habasha wa hajara ilaiha min al-muslimin siwa abna'ihim alladhina kharaju bihim sigharan aw wulidu biha 83 rajula. Ibn Ishaq yake cewa gaba ɗaya mutanen da suka yi hijira zuwa Habasha, suka yi hijira zuwa Habasha, banda 'ya'yansu da suka fita da su ƙanana, banda wanda haka haifa a can, mutane 83 ne. In kana Ammar ibn Yasir minhum, tare da cewa Ammar ibn Yasir yana tare da su. To wannan yana magana ne akan cewa ai musulunta Sayyidina Umar bayan an tafi Habasha ne. Wa kana islamu Umar ba'da khuruji man kharaja min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Habasha. Musulunta Sayyidina Umar bayan masu hijira zuwa Habasha sun tafi ne. Su kuma masu hijira zuwa Habasha, banda ƙananan yara, banda waɗanda aka haifa a can, wanda suka hijiran nan su 83 ne. Kaga dai wannan yana rushe waccan magana. Amma dai abin da za mu fahimta shine Umar wato ya bawa musulunci ya samu ɗaukaka ta hanyar Umar. Domin tun da Umar ya musulunta, to daga nan kuma sai zanto cewa wato musulmai suna rayuwa akan izza da buwaya. Muna gane shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Fadin sa cewa hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, malamai suna mata fassara guda biyu. Muna gane ha? Hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minina, mu'minan da suka bi ka su ma sun ishe ka. Kaga a wannan fassarar da Allah da mu'minai sun ishiwa, sun ishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu malaman tafsiri suka ce a'a, yadda fassara take, hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minina, kuma ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin mu'mini. Mana Allah ya isarwa annabi kuma ya isarwa mu'mini. Muna gane ha? Allah ya isar wannan mu'minai. Kuma za a ga ai malamai suka ce kalmar wa man ittaba'aka ta zo a marfu'iya. Kaga hasbukallahu wa man ittaba'aka, to a wannan fassara kaga Allah ya ishe ka kuma waɗanda suke imani ma sun ishe ka. Wasu kuma suka ce a'a, hasbuka da haka abin da yake gaba na cewa wa man ittaba'aka to ya zo ne a mahallin alkhaft kisra. Da haka abin da ake nufi a nan, Allah ya isan ma ya ishi waɗanda suka yi imani da kai daga cikin mumini. Allah ya sa mun gane fassara guda biyu. Nan a waccan fassara ana nufin Allah ya ishi manzan Allah sallama, haka mumine ma sun ishi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah da mumine sun isarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ta biyu kuma Allah ya ishe ka ya ma'aikin Allah kuma ya ishi muminai. Kaga Allah shi kadai di ya isar musu. Muna gane ha? Da haka malamai sai suke cewa a fassara ayar da cewa hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah ya ishe ka Kuma Allah ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin muminai. Ita ce fassarar da tafi dacewa. Aka ce me dalili? Aka ce Qur'ani yana nuna wannan. Dan Allah ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Suka ce kalli wannan ayar. Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah, da sun yarda da abin da Allah ya ba su da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su, kuma suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, sannan Allah zai ba mu daga falalarsa shi da manzansa, inna ila Allahi ragibuna, mu masu kwaɗayi ne a gurin Allah. To sai suka ce a wannan ayar in ka kalla wajen bayarwa ma atahumullahu sai aka ce me wa rasulu, can ƙarshe ma sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasulu. Kaga wajen bayarwa Allah na bayarwa, annabi yana bayarwa. Amma kalli ayar wa qalu hasbunallah, sai suka ce Allah ya ishe mu. Ashe kalmar hasbu kadai tana aiki ne akan Allah. Allah ne kadai yake isarwa mutum, wani baya isarwa wani. Wannan ayar haka ta faɗa. Shi yasa wani gurin ya ce kaga gurin bayarwa ai Allah cewa ma atakumur rasulu fakhuzu, ashe Allah yana bayarwa, manzo Allah yana bayarwa. Sannan sai ce wani gurin Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, shin ba Allah ne ya isarwa bawansa ba? Ma'ana ma'anar hasbu da maganar wa qalu hasbunallah da alaysa Allahu bikafin abda duk isarwa take nufi. Kaga nan ma sai aka ce Allah shi kadai. Shi yasa Allah ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Muna gane ha? Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wani gurin Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Kaga nan ba a ce fa inna hasbaka Allah, fa inna hasbaka Allah wa rasuluhu, sai aka ce fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shi sa za ga Allah madaukin sarki ya tabbatar da wannan hakika ta wannan fassara a wani guri da Allah madaukin sarki yana cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum bakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu. Kaga ba su ce hasbunallahu wal mu'minuna ba, ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu ba, saboda wannan fagen ba na mu'mine ba ne, ba na annabi ba ne, mahalli ne nawa? Na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa zaka can ƙarshen suratul Tauba ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To da haka sai fassara da tafi dacewa a nan gurin ita ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, hasbukallah, to Allah ya ishe ka, baka buƙatar kowa, Allah ya ishe ka. Wa man ittaba'aka minal mu'minina, waɗanda suka bi kama daga cikin mu'mine Allah ya ishe su, ba sa buƙatar kowa. Kuma in ka yadda Allah ya isar ma, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai isar ma. Amma in kana tunanin wayanka ko dabararka, to kuma wannan ba zai iya yin tasiri ba, saboda la haula wala quwwata illa billah. Ashe duk damuwar da muke ciki, wanda ya isar mana shine Allah. Ba wani mutum da za a zaɓo a Najeriya a ce ya zama shugaba in Najeriya su ji daɗi, babu shi. Wannan yanayin da ake ciki, shi kansa na kai da ba shuka zaɓa ba, haka za a zama. Domin duka a lokacin 'yan takarar kowa ya alƙawarin sai ya cire tallafin fetur, ko ba su faɗa ba? Shi wancan ya faɗa, wancan ma ya faɗa, shi ma na yanzu ya faɗa. Saboda me? Saboda mutane sun saki Allah. Da suka saki Allah, sai Allah ya ƙyale su. Da haka in muna so mu ga daidai, kawai mu koma ga Allah. Domin idan ƙasar ma aka ce sai an ci gaba da biyan wannan subsidin, ba zai yi ba. Sun sace kuɗin, sun talauta ƙasar, sun mai da ita haka. To me ya kamata mu shine mu koma ga Allah. In mun koma ga Allah, Allah zai je har root ɗin matsalar sai ya gyara mana. Amma wani ma bai yadda Allah zai isan masa ba. In ma an ce addu'a, to ai addu'a mun daɗe muna yi. Haka wani zai ce ma ya daɗe yana yi.
Muna gane ha? Shi ku Allah in ka koma gare shi da gaske, to shi kuma zai kawo ma solution da gaske. Idan mun kalli yaƙin Ahzab, yaƙin Ahzab runduna ce ta kudu ta arewa aka haɗo muminai. Muminai sai da suka girgiza, kai suna ganin ma kawai yau sun gama mutuwa, ba hope, ba hope. Amma da yake suna Allah ne, sai Allah ya zo da tanyo da agaje musu magani. Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun farsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce ku tuna ni'imar Allah a gare ku yayin da wata katuwar runduna ta zo muku. An yi gayya, gayya aka yi muminai, har muminai suka zo suna gina gwalalo, katar ramin da za a yi wa gari ganuwa, ya zanto kafirai ba su samu damar shiga ba. Amma Allah ce fa arsalna, sai muka aika musu rihan wa junudan lam tarauha, wata iska da wata runduna da boganta ba. Idan Allah na so ya taimake mu, sai ya turo mana wanda zai taimake mu ba tare da mun gan shi ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance mai gani ne da abin da kuke aikata. Allah da kansa ya siffanta rundunar, ya ce izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, runduna ta sama ta ƙasa. Lokacin da zuciya ta raurawa ta shiga tashin hankali, a lokacin mumine ma wata zunnuna billahi dhununa, kuka ringa wa Allah zace zace. Shi sa wannan lokacin munafikai suka ringa cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, ba komai Allah yake mana dama alƙawari ba sai rudi. Mu'minai suna cikin wannan fa Allah da kansa ya ce hunalika butuliyal mu'minuna, anan ne aka jarrabu mu'minai, wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan shadida, girgiza mai tsanani. Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun, har ma da munafikai da wanda suke da cuta a ran suka ringa cewa ai Allah alƙawarin rudi kawai ya mana, alƙawarin rudi ya mana. Saboda in bala'i ya bala'i sai ga kamar ma Allah baya tare da kai. Me Allah yake so shine ka koma zuwa gare shi. Wala nuziqannahum min al'adabi al'adna duna al'adabi al'akbar la'allahum yarji'una. Da Allah ya wannan ne dan ku koma zuwa gare shi. Amma matsalar mu har yanzu mun ki yadda mu koma ga Allah, mun ki yadda. Kuma Allah nan ya ishe mu, gashi ya faɗa, ya isan mana komai, ba abin da Allah ba zai mana ba. Amma mun kasa komawa. Kamata ya kowa ya caje kansa, duk wani laifi da ake yi a daina, a duk dare da rana ana roƙon Allah. Ni dai na tabbatar yanzu da ƙasashen Turai da shugabanni na ƙasashen Turai da na ƙasashen Larabawa da na Afirka da kuma na 'yan Najeriya da kuma shugabannin Kano da duk wata local government da ke ciki, na tabbatar ya kamata ka ɗebe ƙaunar cewa ba za su taimake ka ba, ba za su taimake ka ba. Ka taɓa ganin wannan maganar da ake ta tsadar rayuwa, ka ga wani ɗan majalisa ya zaƙe ce sai an gyara? Rep ko senate, ka taɓa gani? Ka taɓa ganin wanda aka ba appointment a federal government ya ce sai an gyara? Su shugabannin executive ɗin suna ƙoƙarin gyarawa? Gwamnoni da kake ganin su, waɗannan gwamnonin talaka ba su da makiya irinsu. Sai a ba su palliative, a je ba ma buƙatar palliative, a gyara mana ƙasa muke so. Amma an baka mota 50, mota 90, ka ƙi ka ba talakawa, ina ka kai ta? Ina ka kai ta? Waɗansu state ɗin ma yanzu ba za a yadda a ba su saraba ba, dan an ba su ba saraba ba, an ba su ba saraba ba. Da haka federal government za ta yi kwamiti nata na kanta ta zo a raba. Wannan wani irin rashin tausayi ne. Idan an baka shinkafa, kuɗin da za ka haɗa ta kaci ya kai a 2023 ko 2022 ka sai shinkafar ka yi cefane ka sa nama ko kifi, ya kai. To duk wanda muke tunanin zai isan mana, ba zai isan mana ba. Wallahi Allah ne kaɗai zai isan mana. In muna so mu samu mafita, kawai mu rabu da kowa, Mu koma gurin Allah. Ka tuna mu'minai sai da aka ce hunalika butuliyal mu'minuna. A can ne wajen yaƙin Ahzab, a nan aka girgiza mu'minai. Ana girgiza mu'minai, amma Allah ya kawo musu tanyo da agaji ya fitar da su. Mu ma mun koma ga Allah zai kawo mana tanyo da agaji. A nan gurin bari mana wata jaraba. An ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Hunalika guda tara ce a Qur'ani. Waje lissafin bashi littafi. Guda tara ce. Ta fara daga hunalika da'a Zakariya rabba. Ta kare da wa khasira hunalika almubtilun. Ba na ba da guda biyu ba? Sai a kawo bakwai sai mu ci gaba da tafsiri. To ko an karo da hunalika fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Ko an kara da hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Ba na ba da guda huɗu ba? To an kara da hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Da'u hunalika subura jundun ma hunalika mazumun min al-ahzab wa kasira hunalika al-kafirun wa kasira hunalika al-mubtilun. Allah ta'ala ya samu na ji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nabi. Allah yakan kira manzon Allah sallallahu da ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul ko ya ayyuhal muddathir ko ya ayyuhal muzammil. Saboda Allah ya koya mana ladabin cewa in dai za ka yi amfani da harfin nida, harafin kira, to iya daga cikin ladabi shine kar ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me? Da sunansa. Domin ubangijin sama in zai sa harfin nida sai dai kira shi da annabi ko ar-rasul. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Haka yake kiran shi ya ayyuhan nabi, ko ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil. Shi sa ba a kira shi sa Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Wanda suke zuwa bayan daki suna kiranka suna ya Muhammad ukhruj ya Muhammad, Allah ya ce waɗannan da yawan su ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. To wannan ladabi ake koya ma. To kawo kuskure ne ka zo kana zikiri kawai kana dukan ƙirji kana Muhammad Muhammad, reni ne. Nan da aka samu a ce sunan mahaifinka Uthman, kawai sai ka samu wani abokinka kudda kudda ya je ƙofar gidanku yana Usman Usman Usman, to akwai rigima. Sai wannan ya rena mu hankali, baba na majarin ga haka, amma kuma yayi annabi ya ce addini ne. Shi annabi dole sai ka yi ladabi a kansa. Ko magana za ka faɗa da ta shafe shi kuma shari'a ta tabbatar da ita, dole sai an tabbatar da ladabi. Sai an tabbatar da ladabi. Mu gane ba? Shi sa ga waɗansu malamai in sun nuna ma ɗan yatsan wannan ne, wannan ko a wannan ya sunansa sabbaba na annabi, suka ce ba a ce mai sabbaba dan annabi baya zagi, sai dai sabbaha, nasa tasbihi yake, amma kuma naka zagi yake. Muna gane ha? To Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, harridul mu'minina 'alal qital, ka zaburar da muminai, ka kwadaitar da su akan yaƙi. Domin yaƙi wani abu ne da zaga mutane ba sa son sa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. To zabirawa gata, in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn. Idan an samu, in ya kasance an samu minai 20 sabiruna, masu haƙuri da juriya ta hanyar ga biyayya ga Allah, ga ibada, ga juriya, to in dai an samu wannan, Allah ya ce yaglibu mi'ataini, za su rinjayi guda 200. Kaga duk guda ɗaya na matsayin mutum nawa? 10. Ba za ka gudu ba sai idan an ƙara 11.
Sai dai sun kai 11. Wannan shine farkon al'amari. Allah ya ce wa in yakum minkum mi'atun, idan an samu cikakkun guda 100 a cikin ku wanda suke mumine ne, masu imani, masu biyayya ga Allah, yaglibu alfan min alladhina kafaru, za su rinjayi 1000 na jama'ar kafirai. Kaga dai har yanzu ɗaya na daidai da 10. Sai Allah ya ce bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su wannan kafiran mutane ne da ba sa fahimta, ba su fahimci imani ba, ba su fahimci aiki da imani ba. Naka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaburar da muminai a filin daga a lokacin da suka fuskanci abokan gaba. Shi sa aka rawaito cewa a yaƙin Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wato lokacin da mushrikai suka fuskanto, tunda haka a yaƙin Badar sun kai wajen 1000 ko 900 da wani abu, amma mumini a lokacin ba su fi 300 ba da ɗan kaɗan. Amma a daidai wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qumu ila jannatin arduha ka ardis samawati wal ard, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna wacce faɗinta ya kai kamar faɗin sama da ƙasa. Wani hadisi cikin Sunan Abi Dawud ya ce tsakanin wannan ƙasan zuwa sama tafiyar shekara 500 ce, duk da hadisin ne da'ifi ne kamar yadda suka faɗa. Amma faɗin gidanka na aljanna ya kai faɗin tafiyar shekara 500. Na tabbatar yanzu idan aka ce gidanka 200 ne by 200, an san kana da katon gida. Ai ko kamar masallacin nan ne aka ce gidanka, ai yana da girma. Za ka yi wajen amarya da uwar gida, za ka yi parking space, in ma mai karatu ne za ka yi library. Nan gurin duk zai isa. Faƙala Umair ibn Hammam, faƙala Umair ibn Humam, Umair ibn Humam sai ya ce arduha as-samawati wal ard, ya ce ya ma'aikin Allah, faɗin ta har ya kai faɗin sama da ƙasa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am, sai manzo Allah ya ce eh. Faqala bakh bakh, faqala ma yahmiluka ala qawlika bakh bakh. Sai kuma manzo Allah sallama ya ji sahabin yana bakh bakh. Sai manzo Allah ya ni kana cewa bakh bakh? Qala raja'an akuna min ahliha, ya ce ina faɗin haka ne dan kwaɗayin na zama ina daga cikin yan aljanna. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce fa innaka min ahliha, lalle kai kana daga cikin yan aljanna. Banda Annabi waye zai faɗi wannan? In shehin kai faɗa, shehin kai faɗa ƙarya yake. In na ma ya ce ma kai ɗan aljanna ne, ƙarya yake. Ba wanda yake da lasisin da zai ce wani ɗan aljanna ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina karanta a wata magazin haka, sai na ga wani ko wani yanki na Turawa waɗanda suke Kiristoci, wai ana sai da fulota aljanna. In gaji sai kai fasto kuɗin, sai yanka ma fulota aljanna. Shi kansa faston ya manta ɗan wuta ne, shi ya mutu haka. Da haka sai ga wani mutum ya taho, ya buɗe wata 'yar jakarsa, ya ɗauko ɗansu dabinai yana ci. Da ya zo yana ci sai yake cewa la'in ana hayitu hatta akula hunna innaha la hayatun tawila. Yace ya ma'aikin Allah, in dai a zo a buga a wannan filin dagan na yaƙin Badar, wato aljanna na nan faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai. Mana idan aka kashe ni ba inda zan je sai aljanna. Sai ce aiko ya ma'aikin Allah, in dai aka ce zan rayu har in cinye waɗannan 'yan dabinan ban je na yi shahada ba, gaskiya da rayuwa ta mun tsayi. Thumma taqaddama, sannan sai ya shigo wannan mutumin, faqatala hatta qutil, ya dinga yaƙi har sai da aka kashe shi. Ya dinga yaƙi har sai da aka kashe shi. To kaga wannan an zaburar da su akan yaƙi. Shi yasa ya inganta cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallama ya ce man sa'ala Allah ta'ala aljannata bi sidqin, a man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin, duk wanda yake roƙon Allah shahada da gaskiya, to ballagahu Allahu manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firash.
Allah zai kai ka a matsayin shahidi ko da ka mutu akan shimfiɗarka. In dai kana roƙon Allah shahada kuma da gaske, bisidikin, da gaske shahada kake so, to ko ka mutu akan gadonka, to Allah a matsayin shahidi zai kai ka. Wani za ga yana shiga bala'in ya nemi shahada, ya nemi kaza, amma saboda shahadar ba ita ce sababin mutuwarsa ba, zai mutu shahada. Yanzu kalli Khalid ibn Walid, a ganin sa ya zo zai mutu, ringa cewa zai mutuwa irin ta mata, ba inda ba suka a jikinsa ko sara. Ya fuskanci musulmai an gwabza, kuma ya fuskanci kafirai ma an gwabza. Khalid ibn Walid, amma da ƙarshe a gadon sai mutu. Ana ba da tarihi a cikin al'ummomin baya, an yi wani matsoraci, shi matsoraci ne. In za a yaƙi sai je can cikin ɗaki sai kule ya ɓuya, wai shi ba zai je a kashe shi ba. Wata ran da aka harbo ta kibiya, kawai sai ta biyo ta nan gefensa ta je ta cake. Ya ce, a ina gudun ki kuma hannun zaki biyo, to daga yau na daina jin tsoron komai. A shi sai wani ya ce, wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Wai duk wanda bai mutu ta hanyar ya je a buga yaƙin a gwabza da shi ba, bai je ya mutu a ƙarƙashin takobi ba, to zai mutu ta wata hanyar, saboda dai mutuwar guda ɗaya ce amma dalilanta yana da yawa. Wani mota ce za ta take shi, wani ababur zai faɗo, wani gini ne zai faɗo masa, ko ya faɗo da kan gini. To me asara dan kayi shahada a fagen jihadi na addinin musulunci, bayan Allah ya baka garanti, ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah ce kada ku ce wanda ya mutu a fagen daga matacce ne, a'a, rayayye ne, ku ne baku sani ba. Wani gurin ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Allah ce kada ku yi tsammanin wanda ya mutu a hanyar Allah wannan matacce ne, a'a, rayayye ne, yana gurin Allah, Allah yana azurta shi, yana ciyar da shi. Kai suna ma murna da abin da Allah ya ba su na falalarsa, har suna yin bushara ga waɗanda ba su zo ba cewa mu ba tsoro a tare da mu, babu damuwa. Yace yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna masu bushara da ni'imar Allah da falalarta, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, da dai Allah ba zai tozartar da ladan masu imani ba. Me dan kai shahada? Wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Da kan kai shahada aljanna zaka je, da ka ba wani tsoro, zaka yi shahada ne a ranar da dama sai ka mutu. To shi sa Allah ya ce harridul mu'minina alal qital in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in yakum minkum 100 yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, afwan, Abdullahi dan Abbas ya ruwaito hadisi daga manzon yake fada, Abdullahi dan Abbas yake fada, ya ce lamma nazalat in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu 200, yayin da aka saukar da wannan ayar in yakum minkum 20, in an samu, in ya kasance an samu muminai guda 20 a cikin sabiruna masu juriya, yaglibu 200, za su rinjayi 200, ka kowane ɗaya a matsayin guda 10. Sai ya ce shaqqa dalika ala almuslimina, wannan sai yayi tsanani akan muminai, suna ganin ya za a ce mutum ɗaya daidai yake da mutane 10. Muna gane ha? Hatta farada Allahu alaihim alla yafirra wahidun min 10. Kaga Allah ya wajabta kenan mutum ɗaya kai ya guje wa mutum 10 sai sun kai 11. Thumma jaa at-takhfifu, Abdullahi dan Abbas ya ce sai ga rungwame ya sauka, Allah ya rangwanta. Allah ya ce al'ana, yanzu ne khaffafa Allahu ankum, sai Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa muku. Muna gane ha? Haka dai daga Abdullahi dan Abbas cewa lamma nazalat hadhihi al-ayatu thaqulat ala al-muslimina wa a'zamu an yuqatila 20 200.
Yayin da wannan ayat ta sauka, sai ta yi musulmai nauyi, suke ganin girman a ce mutum ɗaya yaƙi guda 10. Wa mi'atun alfa, kuma 100 su yaƙi su gwabza da nawa? Da 1000. To lokacin da suka ji wannan ya musu nauyi, fa khaffafa Allahu anhum, sai Allah ta'ala ya sauƙaƙa musu. Fa nasakhaha bil ayati al-ukhra, sai ya shafe ta da wata ayar. Fa kala, sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Muna gane ha? To kaga wannan ayar an shafe da dama Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To a nan ma haka Allah madauki sarki bayan ya ce da duk mutum ɗaya zai gwabza da 10, sai kuma Allah ya ce yanzu ne khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku. To wani sauƙi ne? Wa alima anna fikum da'fa, sannan Allah ya san a cikin ku akwai masu rauni. Allah ya sani a cikin ku akwai masu me? Masu rauni. Wannan kira'a ce ta Hamza da Asim, su ne ke karanta da'fa. Baqiyatul qurra suna karanta wa alima anna fikum du'fa. Kamar can Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. To ita waccan kuma a Shu'ba da Hamza da Hafs suna karantawa da da'fa, mana Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Baqiyatul qurra kuma suna karanta Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Muna gane ha? To nan ma Hamza da Asim suna karanta wa alima anna fikum da'fa, sannan baqiyatul qurra suna karanta wa alima anna fikum du'fa. Muna gane ha? Duka ma'anarsu ɗaya ne, duk da dai wani suna cewa da'af shine rauni na jiki, da'uf shine rauni na ƙwaƙwalwa. Dama sun ce alqira'atan kan riwayatain. Amfanin samun qira'at shine samun ƙarin ilimi. Wani lokacin ko qira'a shadda ce, za ga akwai ƙarin ilimi a cikinta. Yanzu mu ɗauki ayar inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, kaɗai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne wa? Muminai, a su ne malamai, sorry. To akwai kira'a shadda da ta ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a. To nan ba za ka zo ka ce ai waɗanda Allah yake tsoro a cikin bayinsa ba, a waɗanda Allah kaɗai, waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayansa su ne me? Su ne muminai, malamai. To kaga wannan riwayoyin guda biyu sun ba mu fa'ida. Wannan ta nuna cewa malamai suna da tsoron Allah, wannan kuma ta nuna mana cewa Allah yana mutunta malamai. Kuma ka'ida ce inna akramakum indallahi atqakum. Allah muna gane ha? Wa alima anna fikum da'fa, sai ce fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, idan an samu a cikinku ma'ana mutum 100 masu juriya, to waɗannan kuma yaglibu minkum yaglibu mi'atain, sorry, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atain. In ya kasance an samu mutum 100 muminai, to za su yi rinjaye akan wa? Kafirai 200. Kaga yanzu ya dawo biyu biyu, duk musulmi ɗaya kar ya guje wa kafirai biyu, sai dai sun kai uku, amma in biyu ne tsaya za ka yi rinjaye a kansu. Kan min fi'atin kalilatin galabat fi'atin kasiratan bi iznillah Allahu ma'as sabirin. Wa in yakum minkum alfun, in aka ya kasance an samu a cikin ku muminai mutane 1000 masu juriya masu biyayya ga Allah, yaglibu alfaini bi idnillah, za su rinjayi 2000 da izinin Allah, 1000 da 2000, saboda abin a hannun Allah yake. Can ba shi sa ce kan min fi'atin Qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan, sai ce me? Bi iznillah, bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da iznin Allah za a yi rinjaye. Shi sa Allah ya ga Annabi sallama lokacin da ya ɗebi ƙasa a yaƙin Badar ya watsa ta cikin kafirai ta shiga idanuwansu, Allah da kansa ya ce wa ma ramaita id ramait walakin Allah rama. Lokacin da kai jifan ba kai kai jifan ba, Allah ne jifan. Kana jefawa, ɗiban da kai ka jefa wannan kai kai, amma a ƙarasa shi cikin kafirai don a ragargaza su kuma wannan Allah ne. Shine wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Dole sai mun samu wannan yaƙinin da Allah. In mun kalli mumine a yaƙin Badar, an taimaka musu da mala'iku. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafina. Naka wata rana mala'ika Jibril ya ce da Annabi sallama, me ya kuke ganin wanda suka je yaƙin Badar a cikin ku, me darajarsu? Manzo Allah ya ce waɗansu ne mafiya alkhairin mu. Mala'ika Jibril ma ya ce mu ma mala'ikun da suka je yaƙin Badar su ne mafiya alkhairi a cikin mala'iku. Ashe da mala'iku aka yi yaƙin Badar. Haka Allah yake, in ka zama nasa wallahi zai zama naka. Allah bai taɓa yadda nasa ya tozarta ba. Matsalar raba wuta muke, raba wuta ne. Wani na ganin anya Allah nan zai yi kuwa, kaga daga nan ka samu matsala, ka samu wasu wasu. Raba wuta ne. Kuma iya daga cikin abin da zai raba wuta rashin dagewanmu da addu'a. Yanzu wani rabansu da ya tashi cikin dare ya roƙi Allah tun da azumi, kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai kuka a gaban Allah, ka roƙi Allah, ka gan Allah ba zai ba ba. To abin da muka ɗauka shine in mun cire shugaba wani mun sawa ne za a samu sauƙi, wallahi ba za a samu ba. Dama shugabannin ma ba zo da haka ba. Shugabannin da suke gasar tara kuɗi, gasar tara kuɗi ba suke. Kuma kuɗin nan gaba ɗaya nawa kake nema? Yanzu dukkanmu a cikin masallacin nan mafi yawan mu ko rabin mu, rabin masallacin nan suna rayuwa daidai gwargwado, suna jin daɗin rayuwarsu. To ka lissafa da gidanka da motarka da 'yan kadarorin da kake da shi da jarinka gaba ɗaya nawa ne? Masu miliyan 100 a nan ba su da yawa. A ce za a haɗa da gidajenka, gidan uwar gida da amarya, kuma malam Kamis, gidan uwar gida da na amarya, ko ba haka ba? A ce da motarka ta hawa da jarinka na kasuwa duk ai musu kuɗi. Masu miliyan 100 a nan ba su da yawa. Kuma tare da wannan kuna jin daɗin rayuwarku. Amma fa a Najeriya sai a samu wani mara imani ya sace biliyan 10, biliyan 10, kai wani sai ya sace tiriliyan. A Najeriya tiriliyan ba iyaka, wani sai ya sace. To dan Allah mutane ba su fara haukacewa ba? Yanzu nan gurin da na ce akwai masu miliyan 100 Musa ma aka yi. To amma wani sai ya sace tiriliyan shi kaɗai, tiriliyan. Su shugabannin Najeriya ka ga matsayinsu, inda ka san dabbobi a dawa haka suke, wanda ya fi ƙarfi ya take mara ƙarfi. Sannan iya daga cikin halinsu 'yan tsaki ne, samu ka dangi. In kun taya su ma sun je kan kujerar sun samu ba za su ba ku ba. Sannan suna kan kujerar kuma sai sun sace al'amuran ku ta yadda za su lalata ƙasar. Duk wannan sace-sacen da aka ringa yi daga 99, mu tsaya iyanan daga 99 zuwa yau, wallahi shi mai da Najeriya ta zama. Amma waye baya ɗanɗana kuɗarsa? To mu rabu da su. Ai da dai babban abin da ake so mutum shine yayi boko, in yayi boko a bashi mota Pijo, a ɗan bashi kuɗi. Dala ba haka ake ba? To yanzu waye gama makaranta yanzu a bashi mota da ɗan kuɗi? Idan ka samu aikin ma waye jarinsa zai ishe shi? Albashinsa zai ishe shi. Mutumin fa da ake ba albashin 300,000, to mai babban albashi ne ko a ƙasa ne. To 300,000 ana nufin kullum 10,000, To kana siyan shinkafa ɗin kura 5,000, saura 5,000 kwano ɗaya. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya 10, to 10,000 ba ta riƙe shi ba a abinci kawai. To me jin daɗin? Duk mu tattara mu ƙyale su mu koma ga Allah. Idan mun koma ga Allah, wallahi ba abin da Allah ba zai mana magani ba. Ba da wannan shugabannin kuke gani ba, Allah ya karya su a gurinsa ba wani abu ba ne. To amma su suna zaluntar mu, mu muna zaluntar kanmu. Su suna zaluntar mu, mu muna zaluntar kanmu. Saboda ita Najeriya duk wanda ya samu dama to sai ya yi zalunci. Yanzu akwai labarin wani soja, wani Abbas, yana nan yana yawo a midiya. Kai sai ka ɗauka cewa ai ko Fir'auna ba zai wannan rashin imanin ba. Fir'auna kawai daga mutum an mai transfer zuwa gurinku, ka neme shi ba gan shi ba, ina ka je? Sallah na je. Wannan ya zama case? In ma kai ba musulmi ba ne, constitution na dokar ƙasa bai nuna kowa ya respecting addinin kowa ba. Ka karanta section 38 na 1999 constitution na freedom of religion. Kowa na da incin ya addinin da ya ga dama. Kuma ya yi providing a section 45, in za ka taɓa right in wani, kai ma za a breaching right ɗinka. Amma ka ce a kawo ma shi aka karye, wani ya biyo ta baya ya buga mai wani abu, kamar yadda ita matar ta ba da labari. Sannan kuma a haka ku je ku tsare shi tsawon shekara 6 har ya haukace mutumin nan. Danginsa su ƙi zuwa saboda kawai su ba musulmi ba ne, shi kaɗai mai musulmi a cikin dangin. To mu ina na musulmi suke? Ina musulmi a cikin navy, a cikin soja, a cikin ina ne? Dai suna ina? Za su bari a yi musulmi ɗan uwansu irin wannan? Manzo Allah sallallahu ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bisahri wal humma. Mumini wajen tausayin juna da ƙaunar juna da sauƙaƙawa juna kamar jiki ɗaya ne. In gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jiki zai ƙi yin bacci kuma zai yi zogi. Da za a ce kaskare zai kama wannan ɗan ƙaramin, sai wata ran na ga dare yadda na ga rana, sai na yi zazzaɓi saboda wannan ya sauran jikin duk ya motsa. Mu musulminmu da suke a gurin me suka yi? Sai dai a ba mu labari. Kuma in ma da ba a sani ba, yanzu an sani. Wajibi ne shugabannin su ɗau mataki. Wajibi ne a ɗauki mataki akan shi wannan wanda ya masa wannan al'amarin. To ai ko bandit ne mutumin nan, bai kamata a mai haka ba. Kamata in hukuncinsa kisa kawai a kashe shi. Amma kun zo kun tsare mutum, innocent mutum, kun wahalar da matarsa, kun wahalar da 'ya'yansa, kuma ku ɗauka cewa wai za ku ci bilis. Wallahi ba za ku ci bilis ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Kuma duk inda azzalimi yake, Allah zai kama shi. Manzo Allah sai salama ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana wa azzalimi talala, ya baka ka daure shi, ka haukata shi, da haƙƙinsa an hana shi, duk abin da ake bawa irinsa ba a bashi, an jefa su a cikin garari da bala'i. To Hassan da zai Allah zai kama wannan alzalimin, to ranar ba zai ƙwace ba. Manzo Allah ya karanta aya wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wallahi Allah ba zai bi wannan zaluncin ba. Kuma duk wanda ya wannan zaluncin, muna roƙon Allah ta'ala ya bi wa Abbas haƙƙinsa. Yadda ya sa iyalinsa a cikin bala'i, to Allah ya sa shi a cikin bala'i haka. Dan ba za mu ci Allah ya sa iyalinsa ba, dan ba ruwansu. Allah ya hana mai kwanciyar hankali. Wannan irin zalunci ne, duk wanda ya samu dama kawai sai ya zalunci na ƙasa. Duk wanda ya samu dama. Wani irin al'umma ne wannan? Kai da ake son kullum ka zama kai ne fitar da mutane daga cikin bala'i. Wallahi ba ku san halin da mutane suke ciki ba. Wallahi kullum ina gaya ma mutanen da suke kusa da kai, 200 ce, 500, 1000 ka ringa ba su. Wata baiwa Allah ta kira ni da ƙarshe ta siya ta gani, nace ta zo gidana. Ni ba a gani na ofis. Da ta zo gidana, Muna fara magana, muna fara magana kai kuka ta fara. Na ce baiwa Allah, idan har biki magana ba, ba zan gane me matsalarki ba. Wallahi abin da yarinya ta gaya mun, ta ce malam laifi na yi, amma wasu malaman sun ce in na tuba Allah ba zai yafe min ba. Na ce baiwa Allah, ne laifi kika yi? Ta ce malam wallahi maza na bi. Wannan shine abin ta gaya mun. Na ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ke me dalilin da ya sa kika bi maza? Mahaifi gare su a wannan wahalar da ake ciki suna da yawa, amma ba su kai 10 ba. A wannan wahalar da ake ciki kuɗin abincinsu a wata shine 5,000 wata fa. Kafin wannan lokacin 1,500 yake aikowa duk wata. Haka suke zaune. Wani unguwar ya yi amfani da wannan damar ya ɗan ringe mata wani abu da ya ƙarshe je lalata ta. A taƙaice dai wannan shine hanyoyin da ke bi ta ɗan samu abinci. Ta ce amma yau watan ta kaza ba te ba. Na ce mata to ki ji tsoron Allah ki daina. Na ce kin iya sana'a? Ta ce ba ta sana'a. Na ce ki je ki nemi sana'a. In kin nemi sana'a ki mun magana. Wallahi yanzu a cikin wayar nan da zan nama wani tax sai ya baka tsoro. Ta ce malam kwanan mu 2 ban ci abinci ba, yan gidan mu ci abinci kwana 2. Akwai wani mutum da yake zuwa daga wani gari sai ya neme ta, in yi mu'amala da ita sai ba ta 20,000. Yana kiran ta yanzu tana ce mai ba za ta je ba, yana kiran tana ce mai ba za ta je ba. Ta ce malam gashi kuma ba abinci a gidanmu, zuciyata tana ce min in je tunda ya ce zai ban 50,000. Na ce ki haƙuri kar ki ji, za a san yadda za a yi. To wannan ɗaya ne, na ba da wannan a misali ne, ɗaya ne daga cikin irin labaran da ake samu, kuma in ka bi shi ka je root ɗinsa za ga gaskiya ne. Malam wannan al'umma ta kai haka, ba za mu taimaki junanmu ba? Kai da kake ganin kana rayuwa a haka, ba ka tunanin nan da lokaci kaɗan kai ma za ka iya samun matsala, ko ‘ya'yanka samu ko ‘yan uwanka samu. Wallahi wannan ɗaya ne daga cikin labarai ba adadi, ba adadi. To shi sa malam, wato wani abin sai sa ka kuka. Yanzu a unguwarsu waɗannan yarinyar ba za a samu wanda za su taimake su ba. To da haka lalle ya kamata mu ringa dubawa, ba sai mutum ya roƙe ka ba, wani yana da mutuncin da ba zai roƙe ka ba. Ɗan abin da ka rena 100 ce, 200, 500, wallahi wani za ta mai amfani. Allah ta'ala shirya da mu, Allah ya ba mu mafita. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.